Sunana Alhaji Bashir Mai Manja, tsohon ciyaman na Sabon Kasuwa, Central Market Gusau. Na'am, wato wannan tambaya ce mai kyau sosai wadda ta daɗe duk wani mai mukami ko wanda ka shugabancin wata ƙungiya cikin kasuwa. Wannan abu na ɗaya daga cikin abin da ka damun muka ci mana tuwo a ƙwarya. Musamman yanzu sai ka ga an zo an baka shugabanci wanda shugabancin gaba na siyasa ba, amma da ƙarshe shugabancin ba na siyasa kuma ba siyasa ta naɗa ka ba, amma idan aka zo aka samu canji na shugabanci na ko tsakanin APC ko NNPP ko menene, sai ga cewa wani abu ya zo ya biyo baya zakazanta wanda baya da kyau, wanda wanga abu ba komai ba ne illa rashin wayewa ne gidan siyasa. Don irin misali makwabtanmu, idan ka diba Katsina, ka diba Kano, ka diba Kaduna, sai haga ana siyasa ga abin da ka faruwa can shi faruwa, amma irin waɗanga abubuwan na ƙazanta ba su faruwa nan ne. Kuma ba komai ne, rashin wayewa ne da rashin sanin me aka ce ma siyasa. Ita siyasa demokuraɗiyya ce, ra'ayi ce. Kana kuma shugabancin nan da an ka naɗa ka ba wai siyasa ta naɗa ka ba. Da dai a ce kamar shugabanci ne irin na local government ko shugabanci ne na abun nan na wanda an ka naɗa mutum, to sai mutum a ce don wagga gwamnati ta zo an shuɗe ka ba damuwa ne ba. To abu ne wanda yanzu misali kama irin kama a ce tasha, za a ga wani lokaci shugabanci ne amma na tenuwa, wanda kamar shekara 2 aka baka ko shekara 4. Idan ka cika waɗannan shekarun sai ka taho a koma yin zaɓe, sai a taho a koma in Allah ya baka shi kenan, in kuma bai baka ba wanda ya ci shi kenan sai a baka. To amma sai ga cewa don ɗaya an zo an yi siyasa, misali ana APC, PDP ta zo ta hau, sai haga wanga abu, ko kuma a ce PDP na kan mulki, APC ta dawo, sai haga wanga abu ya taho ya faru. Wannan abu gaskiya rashin wayo na rashin ci gaba ne. Ya kamata mu dawo da hankalin mu gano demokradiyya lokaci na demokradiyya lokaci na siyasa. Bai kamata a ce wanga dabbanci mun ci gaba da shi ba irin haka nan. Idan mutum kana shugaba, lokaci ya zo a bari ka cika lokacinka, sai a taho a abin ga. Misali yanzu kamar abubuwan da ka faruwa, misali na abubuwan da ka faruwa na cin zaɓe da aka yi, sai haga wasu abubuwa ba dabbobi ba wallahi, ko waɗanda ba dabbobi ba, abin da ka faruwa ba daɗin kallo, babu daɗin ji. Shikenan misali don ka zo ka wata jam'iyya wadda ba jam'iyyar da ka tahiya da mulki ba, sai a ce a zo a buge gidanka ko ofishin siyasa, ko kuma a zo a bi ka a ce a ba kashi. Wannan abu bai dace ba. Don haka ina kira ga 'yan uwana da Allah mu dawo mu ba hayyacin mu, mu dawo mu san da cewa ita demokradiyya ba hauka ba ce. Demokradiyya abu ne na jama'a suka haɗuwa domin fahimta juna su zaɓi shugaba su aza. Don haka a ce a zo don an samu canjin yanayi a zo a dinga farautar juna kamar dabbobi bai dace ba. A wayar da kai sosai, wannan yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci wanda ya kamata jama'a sun da cewa idan ita hukuma a daidai ta ɗauki mataki na misali yanzu kamar a ce wagga gwamnati an kawar da ita, sai jama'a su taho a samu hukuma su tsatsare kaddarorin gwamnati, ko kuma kahin wannan a zo a wayar da kan al'umma cewa ita fa siyasa ba gaba bace, siyasa ba hauka bace, abu ne na ɗan lokaci wanda in yau gare ka gobe ga ɗan uwa. Don haka faɗakarwa na ɗaya daga cikin abin da zai kawo yayewar wanga. To alhamdulillah, ka taɓo gehe na kuma ka taɓo gehen da duk wani ɗan kasuwa ke da guri kuma ya kaso. Musamman idan muka diba jiha ta Zamfara, wallahi an ban mu baya sosai, mun ci baya sosai. Musamman idan aka diba ga da Irin Mahara, Sokoto, other local government suka zuwa nan ne gare mu suna sarin kaya. Amma saboda yanzu irin Sokoto ta tsere muna, yanzu mun koma muka sowa gehen Sokoto, muka sowa gehen Kano, kaga ci baya ne. Don haka muna kira mai daraja wanda yake muna mai kyakkyawan zato sosai, kuma mun san waɗanga suna ɗaya daga cikin ƙudurori ne waɗanda yamma 'yan kasuwa alƙawali cewa in Allah da zai tallafa muna. To da haka muna kira gare shi da Allah alƙawalin da yamma 'yan kasuwa kai ya mance, kuma ya samu cikin tsarin nan da zai tallafa mu 'yan kasuwa domin ci gaban kasuwancin jihar Zamfara ya farfaɗo ya ci gaba kamar yadda makwabtanmu sun kai muna tazara, sun kai muna zara. Haka muna kira da Allah da mai girma gwamna da muka yi mai kyakkyawan zato da cewa in Allah da muna tsammanin insha Allah zai kawo mana canji da ya zama alheri gare mu. Don haka muna kira da Allah gwamna ya ƙara duba mu 'yan kasuwa, kuma ya fara tunkara, ya fara kula da 'yan kasuwa ka hanyar ta yi wajen wasu al'amura. To ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa musamman na cikin Central Market cewa da Allah mu haɗa hankulan mu wuri guda, mu zo mu zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya. Abun da a gaban mu yanzu mu gano cewa kowace jiha kar ta za ga Central Market ɗinsu daban take. Misali kamar mu nan wurin an ban mu a baya. To don haka ina kira da 'yan kasuwa da Allah mu haɗa kai, mu zo mu ba shugabanninmu haɗin kai domin mu ga cewa mun samu ci gaba, mun ɗan kamo 'yan uwanmu waɗanda sun kai mana zarra cikin abin cikin tahiyar yanayin kasuwa.